Jami'ar North-West ta ƙara kuɗin makaranta daga Naira 19,700 zuwa Naira 57,300 ga ɗalibai 'yan asalin Kano. Tuni lamarin ya ɗaga hankalin ɗalibai, musamman ganin wasu sun kammala shirin fara biyan kuɗin karatun sabon zango. Ƙungiyar ɗalibai ta NAKSS ta shaidawa manema labarai cewa tana tattaunawa da jami'ar da gwamnati don rage kuɗin makarantar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Ɗaliban Jami'ar North-West da ke Kano sun bayyana takaici bayan hukumar gudanarwar jami'ar ta yi ƙarin kuɗin makaranta da kusan kashi 300. Wasu daga cikin ɗaliban ne sun bayyana cewa sun kammala shirin fara biyan kuɗin makarantarsu, sai kwatsam suka ji ƙari mai nauyin gaske. Jaridar Leadership ta wallafa cewa jami'ar ta ƙara kuɗin makaranta ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano daga Naira 19,700 da suka fara biya zuwa Naira 57,300 a yammacin ranar Lahadi 1 ga watan Yunin 2025. A hirarsa da manema labarai a yammacin jiya Litinin, shugaban ƙungiyar ɗaliban jihar Kano NAKSS, Isyaku Ali Kanwa, ya ce sun karɓi ƙorafin ɗaliban jami'ar. Ya ce, "Mun fara karɓar koke-koke daga kowane lungu da saƙo tun daren Lahadi, inda ɗalibai ke roƙon mu shiga tsakani a duba lamarin." Ali Kanwa ya ce sun tuntuɓi gwamnatin jihar Kano kuma an shaida musu cewa ba ta da hannu a cikin ƙarin kuɗin. Haka kuma ya bayyana cewa ƙungiyar NAKSS na tattaunawa da shugabannin jami'ar North-West don ganin an rage kuɗin zuwa yadda ɗalibai da iyayensu za su iya biya a cikin sauƙi. Ya ce suna fatan za a samo mafita cikin gaggawa domin ɗalibai su samu damar ci gaba da karatu ba tare da matsin lamba ba. NANS ta soki ƙarin kuɗin ɗaliban Kano. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS reshen jihar Kano, Kwamarar Abdulganiyu Shehu Dalhatu ya fitar, ƙungiyar ta bayyana takaicinta kan wannan lamari na rashin tausayawa. Haka kuma ta bayyana mamaki da ɓacin rai game da sabon ƙarin kuɗin makarantar da ya haura kashi 300 idan aka kwatanta da na baya. Kwamarar Abdulganiyu na ganin ƙarin a halin yanzu bai dace ba, musamman idan aka duba halin ƙunci da iyaye da dama ke ciki a Najeriya. Sanarwar ta ce wannan ƙara kuɗin karatu da aka yi ba wai kawai rashin tausayi ba ne, har ma ya ci karo da haƙƙoƙin ɗalibai na samun ilimi a cikin sauƙi. NANS ta ce idan har wannan ƙarin ya ɗore, to ɗalibai da dama ba za su iya ci gaba da karatu ba, kuma hakan zai lalata ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ke yi wajen bunƙasa ilimi a jihar.